لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 12 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446 daidai, daidai da 11 ga watan 1 shekara 2025. Wannan kuma in Allah da shi ne kasa na 986 cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Allah ka shige mana gaba, ka sa mu ƙare lafiya. Ana jin mu nan daga Darul Hadis. Darul Hadis makanta ce da Malam Albani ya gina don da awashi. Allah irin nufin malam, Allah ji malam mu kuma Allah sa mu gama lafiya. Muna kitab Fadail Ashabin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babun da ke bayanin falalar sahaban manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. A inda a makon da ya gabata muka tike babu manaqibil Hasan wal Husaini radiyallahu anhu, babun da ke bayanin darajoji na Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein, Allah ƙara masu yarda, wato wanda ke jikoki ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Muna karatun hadisi na uku ne, lokaci ya kwade mana da muke sharhi, wato hadisin Anas dan Malik, Allah ƙara fasa yadda, a lokacin da yake ba da bayani da labarin kisan da aka wa Sayyidina Husaini, cewa shi wanda ya sa a kisan, wanda shine Ubaidullah Ibn Ziyad, an zo masa da kan Sayyidina Husaini, sai ya ringa sa aka sa mashi a wata tasa, ya ringa cakura ƙasa, sai zo yana yaban kuma cewa ai wannan kyakkyawa ne, kaza da kaza da kaza. Aka ce a wasu har ya sa wani ɗan tsinke aka ɗan buɗe wushi dai Sayyidina Husaini a lokacin. Shine sai Sayyidina Anas ya ce, ka ko wannan bakin da kake taɓa, na ga manzon Allah yana sumbatar shi, yana masa kisa a wajen. Ya tsawatar da shi akan haka. Zaid ɗan Arkam shi ma ya faɗa sosai akan yawa shi wannan mutumi, wato inkarin wannan abin da ya ringa yi na taɓa darajar Sayyidina Husaini, Allah ƙara masa yarda. To da makanta wannan hadisin shine sai muka ce da buƙatar mu ɗan ba da ɗan takaitaccen tarihi na abin da ya faru game da kisan Sayyidina Husaini, Allah ya ƙara masa yarda. A makon da ya gabata mai dogon zance da bayanai masu yawa game da kisan da aka wa Sayyidina Husaini, wanda a dunkule khilafa ce Muawiya ɗan Abi Sufyan ya ba wa ɗansa Yazidu ɗan Muawiya ɗan Abi Sufyan, ya masa wilayatul ahad. Bayan da aka yi haka, wasu akwai wanda suka cancanta, suka fi bai Yazidu cancanta, amma Muawiya sai bai haka ba. Mun faɗi dalilan da ya sa haka ɗin a baya. Aka zo bayan an yi baya ga Sayyidina Hussein a Yazidu, sai zama akwai wasu a Makka wanda ba su yi mubaya ba, kamar Abdullah dan Zubair, kamar shi kuma Sayyidina Hussein din. Sai zama wasu kuma daga Kufa sun nuna cewa suna bayan Sayyidina Husaini, ya ma zo garin su, za su zama sojojin shi, za su yi kaza da kaza. Ya shirya zai tafi, sauran sahabbai suka mai wasiya cewa kada ya je.
Daga ciki akwai Abdullah dan Abbas, wanda wa ne a wajen Sayyidina Husaini, ina fatan fahimta, wa ko kuma uba a wajen Sayyidina Husaini, ma'ana uba ne a wajen Sayyidina Husaini. Abdullah dan Abbas uba ne a wajen shi, da kuma Abdullah dan Umar da su Faras da haka da yawa sabai suka ce in kakka je Kufa ɗin nan, saboda mutane ne maha'inta mai wudara, sun ha'inci babanka Aliyu, sun ha'inci wanka Sayyidina Hassan, kai ma ba za su ka maka alƙawari ba. Amma bisa ƙadarar Allah, Sayyidina Hussein da ya tafi ya je, kafin nan ya aika dan uwansa Muslim dan Aqilu, ya je. Muslim da farko suka nuna mai goyon baya, ya aiko da wasiƙa cewa Sayyidina Hassan Hussein ya je ba matsala. Kafin nan kuma shi Yazid daga can yana Sham ya aiko da cewa shi wannan Ubaidullah dan Ziyad, wanda muke mai laƙafi a duwullahi, sai ya taho ya sai na wannan Yazid ya aiko cewa to je Iraki ya hana Sayyidina Hussein shiga Iraki. Kamar da masu suke cewa bai ce ya kashe shi ko ya yaƙe shi ba, amma ya zama mene, an doɗa hanyar da Sayyidina Husaini zai shiga Iraki din. Shi kuma da ya je wannan aduwullahi din sai ya mai da abin yaƙi. Ina fatan fahimta. Mutanen Kufa kaf suka zama munafakai, su suka kira Husaini amma suka betrayin ɗin shi. Sai da ya zo tukuna sai suka juya suka koma sojojin gwamnati, suka koma sojojin Ubaidullahi Ibn Ziyad. Da suka koma can kuma suka je kuma da su za a yaƙi mutumin. Ka ji mamakin 'yan Kufa. Wato shi sa Allah ba azzalimi ba ne, shine sai Allah ba su da wannan masifa din. Ba kwa ganduran na Ashura yadda suke wa kansu, da masu shiga wuta garwashin wuta su tattaka, da masu yankan jikinsu, da masu tumurmusa a ƙasa, ba ganin suke yi. Wato wannan duk sakamakon alhakin jinin Hussein ke bin sa har yanzu. Ina fatan fahimci wannan abin. Sun yi ne su suka kira shi fa, amma suka zama sojojin mene kuma ya kashi. Shi wannan aduwullahi din, wannan Ubaidullahi din, a yaƙin da aka yi Jamal da Siffin yana cikin tawagar Sayyidina Ali Abi Talib. Ina fata Ibn Zujawshan wanda muka ambace shi makon da ya gabata, wanda shine ya yanka Husaini din, shi ma na sojin Sayyidina Hassan, Sayyidina Aliyu a cikin yaƙin Siffin da Jamal. Duka wato wanda suka yi wannan ta'addancin kakaf, duka mabiya Sayyidina Aliyu ne lokaci yana khalifa, mabiya Sayyidina Hassan lokaci yana khalifa, sannan suka ce kuma suna bin Sayyidawa ne Sayyidina Husaini, amma kuma suka kashe shi. Allah sa kuna bin da tarihi nan. Suka yaudari baban shi, kakansu, baban su kenan Aliyu. Ina fatan fa suka ba da kuma suka shirya suka kashe Aliyu. Haka suka yaudari Hassan, suka shirya suka kashe wasu Hassan ta bashi guba. Shi sa waɗanda suke da tarihi suka ce Hussein kakkaje, sun yaudara ɗaya, sun yi biyu. Ina fatan fahimci wani abu. Yanzu kai na suka maka alƙawari kuma sun ce su ne naku. Da haka suka zo, aka zo fagen yaƙi, da Al-Usaini ya ga cewa a fagen yaƙin nan ƙarfin ba ɗaya ba ne. Ina fatan fahimta. Ya fanci mutanen Kufa sun yaudare shi, sai aka yi canjin magana cewa lalle Hussein ya miƙa wuya da Yazidu ɗan Muawiya cewa a matsayin shi na khalifa. A gaskiya a lokacin gwamnatin ta riga ta zauna a hannun mafi yawan ƙasashen musulmi kaf in banda Maka, duka suna ƙarshen Yazidu ne. Da haka shine khalifa sananne a wannan lokaci din wanda aka mubaya. A ƙarshe Sayyidina Hassan ya ce zai je ya mubaya'a ga Sayyidina Husaini. Ai Sayyidina Husaini ce zai je mubaya'a ga wane? Zai je ga Yazid dan Muawiya a Sham ya mai mubaya'a. Har shi wannan Ubaidullah ya yadda. Wasu munafukan suka ce tab, ashe ba kai ne kwamandan ba, sai dai ya sunkuyar da kanshi a ƙarƙashin ka ya maka mubaya sannan kai kaza kaza. Sai na Hussein ce a tafako wannan kaskantaccen ba zai a ce a mai mubaya ba. Kajin da aka yi turka-turka kenan. Da haka shi Hussein ya sauko zai je mubaya gawa Yazidu. Shi kuma wannan sai ya ce san bai da ba, sai dai Hussein ya zo ƙarƙashinsa ya tafi da shi kama a matsayin fursuna. Ina fatan fahimci wani abun. Haka aka yi akan wannan ne malai ce bai da ba. Kuma da aka zo sallah dan munafunci gaba ɗaya aka ce to yanzu duk wanda a zo a haɗa ya sallah, wanda ya sallah shine Husaini, shine limamin sojojin gaba ɗaya. Duk sanda za a yi sallah za a wani abu shine Husaini kuma shine liman a wajen.
Wannan masifa, Allah kyauta. Amma gobe da dare suka kamar sai suka fada, aka fada yaƙi din, aka kashe mutane. Sai na Husaini ya zama saura kusan shi kaɗai rage, ana ta fafata, ya kwana sallah a ranar ya zo dai aka ta fafata. Ƙarshe abin da ya faru ya faru, wannan matsiyata suka kama suka yanka Sayyidina Husaini a wannan rana ta Ashura, a wannan wuri mai suna Karbala, wanda yake karbin wa bala'un. Dan da ya zo sai tambaya sunan wajen, aka ce Karbala'un, ya ce karbin wa bala'un ke ce wallahu musta'an. To a nan wajen aka binne, mafi zance sun ce a nan aka binne shi. Wannan shine abin da ya faru da kisan Sayyidina Husaini. Amma akwai ƙarere da ake ɗiba ana zubawa cewa wai an kai kan Sayyidina Husaini har zuwa Sham, kuma shi Yazidi ya faɗi baƙaƙen maganganu kaza da kaza. Wani malamai sun ce, Ibn Taymiyyah ya ce duk ba su tabbata wannan maganganu din, cewa sama ta yi ruwan jini wane ne, duk ba su tabbata ba waɗannan maganganu. Cewa an ɗauki matan ahalu baita an mai da su bayi, duk ƙarya ce waɗannan da 'yan Shi'a da ire-irensu suka yaɗa don ƙarawa bala'in ya ƙara zama wani bala'i. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah shi kyauta. Wannan shine abin da ya faru game da kisan sayyidina wane? Sayyidina Husaini, Allah ya ƙara masa yarda. To a ƙarshen wannan shi ne muka bayani, a muka fara bayani a makon da ya gabata cewa kisan Sayyidina Husaini kisa wannan gacin miyagun bala'o'i da suka fara a tarihin musulunci, kuma a ƙarƙashin gwamnatin Yazidu ibn Mu'awiya. Aboku ne suka faru munana a gwamnatin, da wannan kisa na Yazidu da kuma yaƙin da aka yi, shi ma na taɓa ku tarihinsa, yaƙin Harra, waƙatu Harra, wato yaƙin da aka yi a garin Madina, haramin Madina. Yazidu ya aika sojoji suka je, saboda su ma daga baya sun ce sun warware da su yi mubaya'a, amma suka ce sun fasa yi mubaya'a din. Shi ma an tura delegates kaza da kaza, amma bata ci ba. Sannan mutanen Madina suka tarkata dangin Yazidu gaba ɗaya, suka kore su a garin, da sauran abubuwa da ya faru. Dukka wannan bai isa halattar mai da je a yaƙi a garin Madina ba. Amma su wulaƙanci, an kori dangin shi, an yi waye, wannan baya halarta mai da wannan abin, domin Madina harami ce. Game da makaranta a ba cewa Annabi ya ce Madina harami ce ta kamar da Allah ya sa maka ta zama mene? Harami, ba a yaƙi a cikin wannan gari din. Amma haka aka je aka yi yaƙi tsawon kwana 3, aka zubar da jinin ɗayan sahabbai da wasu cikin sahabbai, aka wulaƙanta daga cikin sahabbai din. Allah sa kun fahimci wannan abin. Wannan shine bala'i shi ma na biyu wanda aka yi. Bayan an gama da Harra, shine Yazid ya sake cewa to a tafi Makka. Abdullahi dan Zubair na can ya kafin ya yi base a ina? A garin Makka. Shi kuma Makka suna mai biyayya a lokacin. To a lokacin shi ma haka aka fafata, amma kafin ya kai kwamandan na shi Yazidu, kafin ya kai Makka, akan hanya aka yi wa komai cewa to Yazidu ma ya mutu. Ina fata kun fahimta. To shine sai gushi ta sanyi, sai suka koma, ya koma can. Sai zama gwamnati yanzu ba ta ba gwamnatin Yazidu, sai ta wane? Abdullahi dan Zubairu, wanda ya gaji Yazidu, har ya ba da kai da bori cewa tun daga Abdullahi dan Zubairu can, ko mutane kan hankalin su kan cewa aje can a yi masa baya a gaba ɗaya. Yan fada suka matsa cewa a'a, ka dage, ka dage dai. To kuma aka je can ƙarshe dai aka sa Hajjaj dan Yusuf, suka je suka yaƙi a Makka. Shi ma wani daga cikin bala'i na uku da ya faru akan a gwamnatin mene? Yazidu ibn Muawiya. Allah sa kun fahimci wannan abun. Wannan ga cikin bala'i. To duka in ka haɗa wannan bala'o'i, duk wanda ke musulmi ne yana jin ciwon wayannan abubuwa. Haka ne ko ba haka ba? Ba su da daɗin ji, amma sun riga sun faru. Ya rage wani matsayi kamata musulmi ya ɗauka a kan shi? Matsayin tsinuwa da zagi da kafirtawa? To ai muna da magabata, muna da malamai, muna da masana, muna da imma. Wasu abin ya faru a lokacinsu, wasu a idansu ma ya faru. Wani matsayi suka ɗauki wannan abin? Shi muka fara bayani a makon da ya gabata. Ai kaga dai da Sayyidina Husaini da sauran da aka kashe, in ka kalli darajar su, akwai waɗanda an kashe wanda su Husaini bai fi su daraja ba. To wani mataki aka ɗauka? Mun ɗauka a cikin sahabbai ɗin, Sayyidina Hassan kashe shi aka yi, duk da guba ce, Amma Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu, shi wuka aka burma mai shi ma da asuba aka kashe shi. Wani mataki shi Hassan ɗin ya ɗauka, wani mataki Husaini ya ɗauka? Akwai rana da sai na Husaini ware ta tuna baƙin cikin kisan da aka yi wa Aliyu baban shi ko Hassan, ko akwai da yake nuna baƙin cikin yankan jikinsa ko yana zagin sauran sahabbai? Ba yi ba. Sai na Uthman ibn Affan shi ma mai aka yi masa kisa fa, shi a masallaci yana kan mumbari ba fa aka baro shi, yadda aka yanka Husaini haka aka yanka wane? Sai na Usman ibn Affan. Aka cire kanshi shi ma aka wulaƙanta. Ina fata kun fito wannan abun. Amma sauran sahabbai da kira tun daga kan shi sai na Ali Abi Talib da su Talha da Zubair da Suwai sun mai da ranar kisan Sayyidina Usman ranar tuna mutuwa da bakin ciki da yanka juna da marin fuska juna da iyaka tufafi da birgima da tsine tsine. Kun fahimta? To sai na Umar shi ma me ya faru? Shi ma a gade kwanta ya rasu, shi ma birmamar wuka aka farfaɗe shi, aka haɗa da wasu sabon aka fefeɗe shi ma. To sai na Usman ya mai da ranar kisan sai na Umar matsa ranar tunanin bakin ciki da sanya baƙaƙen kaya da wayan abubuwa din. Kun fahimta? To in ka cire ma wannan cikin sabon manzon Allah, ai annabi yana da rai, an kashe sayyidina Hamza, shine shaidu sayyidu shuhada. Annabi ya mai da ranar kisan sayyidina Hamza ranar bakin ciki da ranar marin fuska da sanya baƙaƙen kaya da sauran zage-zage. Bai haka ba. Hasali ma da sayyidina Rasulullah yake cewa sai ya kashe mutum 70 a cikin sa, Allah ce a'a, fa naqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Idan za ku yi ramuwa, ku yi ramuwa da yadda aka yi muku ne. An kashe mutum ne sai kashe mutum ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abun. Hana manzo Allah ya ma akan wannan matakin da su ya ɗauka, ba ma ya mai da ranar bakin ciki ko ranar tuna abin nan ba. Hamza ya rasu an kashe shi a cikin wannan abun. Sannan akwai mutanen da manzon Allah aika su su je su karantar da wasu kai da awasin musulunta, wajen suna aka kashe su, aka ce ƙurra'u ne, mahaddata, masana fiqihu, kafin ka kashe su. Annabi sa ranar su ranar bakin ciki ba, ranar mutu ranar bakin ciki ba. To in ka wuce ma a cikin wannan al'umma din, annabawa nawa ne wanda Allah ba mu labari kashe su aka yayyanka su aka yi, akan ga ƙwallo da kansu. Allah ya mai da wannan rana ranar yayyanka jikin juna ko kuma ranar marin fuska, kamar da muke gani 'yan shi'a ranar Ashura din suna irin wannan zage-zagen da sa bakin kaya da koke-koke da wasu abubuwa. Ina fatan fahimta. To wa'annan da suka rayu da wayancan annabawa, annabi Yahaya, annabi Zakariya, annabi wane ne wanda Allah ba mu labari, banda wanda da yawa Allah bai ba da labari ba. Dan Allah cewa ka ayyin min nabiyin qutila. Ina fatan fahimta. Da yawa annaba da an kashe mabiyansu, Allah ba mu labari kuma fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtuluna. Shi wasu annabawan ku kakkareta, wasu kuma ku kakkashe su. Ina fatan fahimta. To mutanen wa'annan annabawa sahabban su kenan, da shi Allah madaukakin sarki bai gushe bai yana saukar da littafi. Wace aya ce ta sa kashe wani annabi ranar ta zama ranar da za ga tana ta shekara shekara? Ko zai yi a ce Husaini ya fi wa'annan duka annabawan ne? Ina fatan fahimta. In fa za a magana ta ilimi, ba magana ta emotion ba, magana ta ilimi da hankali. Ba zo ka ce Hussein ya fi annabi Zakariya ba, ba zo ka ce Hussein ya fi annabi wane ba, annabi Yahaya. Amma in ka faɗa, kowa ya san son zuciya ka ce wannan magana kawai. Ko ba zo ka ce Hussein ya fi Hamza ba, ko ya fi Sayyidina Aliyu ba, ko ka ce ya fi Umar, ya fi Uthman, ba zai ka faɗi wannan magana ba. To yanzu da ku da kuka ƙi ranar wannan biɗa da kuke wannan abubuwa ɗin, da wa'ancan sahabban da ba su abin irin wannan abin da kuka yi ba, da sauran mabiya annabawa da ba su yi wannan abun ba, da Allah bai saukar da wata aya ko annabi faɗi wani hadisi da ce in an kashe mutum mai girma irin Husaini haka za a yi ba, waye fa sani? Ku ne kuka fi sani ko Allah da manzansa da sahabbansa? Waye fa sani? Waye fi sanin abin da ya kamata a yi tsakaninku? Babu shakka Allah shine mafi sani, shine mafi sanin abin da ya kamata. Babu shakka da yin abin da 'yan shi'a suke ranar da aka shirya da Hussein addini ne, babu shakka da tuni Allah shar'anta ga mabiya annabawa da aka ce tun farkon duniya.
Da annabi ya shar'anta kisan da aka yi wa sauran sahabbai irin su Sumayya, irin su Yasir, irin sauransu, da annabi ya shar'anta an ga wani abu irin haka. Hasali ma saɓanin haka muka samu daga manzon Allah cewa laysa minna mallatamal hududa wa shaqqal jiyuba wa da'a bi da'awatil bid'awal jahiliya. Annabi ya ce duk wanda aka yi mai masifa, duk wanda masifa ta faru da shi, an mai mutuwa, ya ringa marin duku marin fuskarsa, ya ringa yanka tufafinsa, yana faɗin maganganun da ba su dace ba, annabi ya ce ba ni ba shi. Jama'a na fata kun fahimci wannan ba. Kaga kenan contrary, kai tsaye hannun riga tsakanin karantawa manzon Allah da abin da waɗannan mutane 'yan shi'a suke yi. Yawa kun gane wannan abun ko? Kuma wani abin da gane ma magana akwai son zuciya a ciki. Su manyan 'yan shi'a me yasa ba sa yi? Ka taɓa ganin Zakzaky ya ɗauko yana yanka jikin shi ko ya sa baƙaƙen kashi yana ta ihu yana birgima? In dai yin hakan addini, me yasa shi ko shi babu wannan addini a kan shi? Ka je can Najaf Iraq, can inda suke Pakistan da ina ne da wa take da suna Iran ɗin da ina da ka je ka duba duk masu yin wayannan yaku bayi ne. Su ne suke yanyanka jikinsu da wannan alkamashin ko kuma da wannan abin. Amma su manyan fa suna AC. Kuma ka ba ne da dambun nama, sai dai zauna su ba da labari cewa eh da aka yi kaza sai ai kuka ai kabbara shikenan. Amma su ɗauko ƙasa fara yanka mana. Kaga saɓanin karantarwar addinin musulunci. Karantar musulunci masu karantar su ne a gaba gaba. Ina fatan fahimci wani abin. Duk inda za a tafi manzon Allah ko jari shi ke fara ɗauko maka mene kayan yaƙi fara sawa ya wuce gaba. Mun kanta da ku a Bukhari akwai lokacin da aka jiri gutsun ma wa lokacin kafin kowa ya je shi manzon Allah ya daga wajen ya je ya dawo. To kun gane wani abu? Da haka ba daidai ba ne wani abun da in sha suke kuma ƙarya ne. Da wannan tarihin za ka gane to su wa suka kashe Husaini kenan? Ahlus sunna? Eh, ahlus sunna ba mutanen Sham ba ne, ba mutanen Yazidu ba ne, mutanen Kufa ƴan Shi'a su suka kashe Husaini. Ƴan Shi'a su suka kashe Husaini, amma suke zuwa suna jifan ahlus sunna da ita. Domin kamar na faɗa, duk wanda ya isa ya kawo mana mutanen Sham da suka zo suka kashe Husaini din. Ina fata kuma mutum abin. Su ne da sam kuma suke kunna wannan fitintunu a duniya akan har a yau ɗin nan. Kuma duk inda kaga wata musifa ma ta faru da musulmi, za ka samu ɗayan biyu ne, ko dai 'yan Shi'a ko kuma Khawarijawa. Kun fahimci wani abun ko? Ko a nan Najeriya kula duk sanda aka samu saɓani da musulmi da Kiristoci, to su 'yan Shi'a Kiristoci suke goyon baya. Ko kun lura? Har a yanzu haka za ga ce suna nuna farin cikinsu da goyon basu. Gashi nan ma dai wannan Kirsimetin da ya wuce, abin zai baka mamaki. Ga su nan da cross cross a wuya, ga su a coci ana service, ana zagin Allah maɗaukakin sarki a gabansu. In za ta ce in the name of Jesus, wannan zagin Allah ne. Don sai da Allah ce sama ta kusa ta rugurguje sakamakon cewa Allah na da ɗa. The Father in the heaven, the Father, the Son, the Father, the wani Holy Ghost, a gabansu ake faɗa. Har an sa hoton Jesus, an sa kuma hoton Zakzaky a gefe, irin wa'annan an yi maja. Duk kowa ya gani gashi nan. A nan Zaria aka wani abubuwan da sauran wurare. Kuma suna cewa su ba komai, ba bambanci, su ai duk ɗaya ne. Allah sa kun fahimci wani abun. Akwai ta magana na kilib, biro kilib da ake yaɗawa na Malam Albani, dole a istidraki akan wani abu. Don kawai da ce to ai ga Malam Albani shi ma ya ce ba ruwan Allah kai musulmi ne ko kai ɗan ahlus sunna ko ɗan salafiya ko ba kiriste ko kirista ko ba yahude, ba wannan sunan ne zai sa mutum aljanna ba, aikin alheri zai sa mutum aljanna. Kila kun ga wannan bidiyo din. Sannan har wasu kiristoci sun ɗauka suna yaɗa wannan magana, to ai gashi Albani ma ya ce da Yahudawa da Kiristoci za su shiga aljanna. Kun fahimta? Na'am, zahirin kalmomin wani zai ɗaukan advantage amfani da su akan faɗin haka ɗin. Albani in ya faɗi wannan magana, mu ba Albani muke bi ba, Wannan magana in dai aka kalle sai yasa Yahudawa da Kiristoci a wani abin da ba shakka kuskure ne, ba wani ba Yahude ko Kirista zai shiga aljanna. Idan Albani ya ce ba Yahude ko Kirista zai shiga aljanna, wannan kuskure ne kai tsaye, babu ma shakka akan wannan magana. Bayan da Allah ce ba Yahude zai shiga aljanna, wa qalat Yahudi laysa da nasara, wa qalat nasara laysat al yahudu ala shay'in wa hum yatluna kitaba, ko sai Allah ya ce mene? To Allah ya ce dukkan su dai a banza suke, duk wanda ya zama ba Yahudi. Gashi ma Allah ya ce lam yakul ladina kafaru min ahli kitabi wal mushrikin munfakina hatta tatiyahum bayyina rasulullahi talusufan madahara fiya kutubun qaima wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'd ma ja'atuhum bayyina rasul. Zuwa dai Allah inda Allah ke cewa duk waɗanda ba su yi imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, waɗannan ba Yahudi ne ko ba nasari, to wannan ba zai shiga aljanna ba. Da haka in dai kana ansar sunan ba Yahudi ko ba nasari da aƙidar Yahudanci ko na, domin ba yadda za a yi musulmi ya anshi sunan ba Yahudi ko ya anshi sunan Kirista, ba zai yi ba. Dan malam kuskure ne wannan magana da malai. Allah sa kun fahimta. Na'am.
Amma malam, ni ai ina ganin kamar a clip din yayi bayani, in kai kana zamanin Yahudawa ne lokacin da aka aiko annabin Yahudawa, da shi kuma lokacin da aka aiko annabin Isa, to shi ne yake tunanin yake faɗin magana cewa akan su ɗin su ma za su shiga aljanna, amma ba wai.
Ina zuwa magana, ina tafi akan wannan magana. Wannan lafazin da malam ya faɗa akwai kulli a cikin shi, na ce muku wanda zai iya taking advantage, na ce ba daidai ba ne wannan lafazin. Amma malam sono ke raddi kan interpret, ina fatan fahimta, da cewa gamayya addini sono ke raddi wannan magana din, sono ke magana cewa musulmi ne kaɗai shiga aljanna. Ai wannan maganar sun shahara wajen shi, amma ita lafazin ta iya wasan da yake maganar bai hararo waɗannan irin kullun zai shiga a cikin wannan abun ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. To ita kalma ba daidai ba ce gaskiya, ni a ta fahimtar.
Suna yanke magana.
Na'am. Ko ya za a yi malam abinda malam ya ce kai ba Yahude ne ko ba Nasare ko a musulmi ko ahalus sunna ko wane ne, ba wannan ne zai kai ka aljanna ba. Da awa wannan ba shi zai kai ka aljanna ba. Ina fatan fahimta. To abin da ke cewa shine duk wanda ya da awar ba Nasare ko ba Yahudi ba zai shiga aljanna ba, in dai da awar wa'annan abin. Amma in a gidan musulunci ne malam ya magana cewa kai Ahlus sunna ne ko kai ka ce kai salafiya ne ko ka ce kai ansaru sunna ne, wannan sunan ba shi zai ka aljanna, to wannan gaskiya ne. Kyakkyawan imanin ka da alaƙa ga Allah shi ne kai ka aljanna. Amma in dai da wancan sifa din, to bayan da mutum shiga aljanna fa. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah samu dace. To abin da nake so an ce ma shine ka dan ma dakatar da ni na dan samu kwamfuta cikin abin da na so akan shi. Kun fahimta? A taƙaice dai shine shi kan shi malam ai da za a ɗauki kasa kasan da yake na wasu maganganun, babu shakka za ga na ce waye faɗa da interfaith ba shi aka ji shi yana magana ba. Eh, hawa suke cewa mai masa interfaith muka yi masu raddi a wuraren nan ba ma sau ɗaya ba sau biyu ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah ne samu dace. Don haka a wannan babi da muke karatu cewa waɗanda suka kashe Hussein da su ne 'yan Shi'a. Ina fatan fahimta. Duk kuma kan ga an samu bala'i cikin musulmi, to 'yan Shi'a su ne sila a cikin wannan abin. Ku je kanta tarihi, tarihin Tatar, tarihin Mughal, tarihin wane ne, duk inda aka zo suke goyon baya. Yanzu ma a Najeriya su suke goyon baya, ba sa goyon baya musulmi akan komai. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Allah shi kyauta. Sai abin da rage game da shi kisan dai malam Sayyidina Husaini, Allah kara masa muku bayan cewa musulmi sun riga sun ittifaki akan cewa ba daidai ba ne, amma kuma abin da ake na zagi da cin mutunci da yankan jiki ba daidai ba ne. Mutane sun kasu gida uku game da kisan Sayyidina Husaini. Na farko su ne sai yan wato yan wanda ake cewa yan Shi'a kenan ko, wanda suka ce Husaini shine imam wanda wajibi a mai bai'a. Wasu kuma suna ganin cewa Husaini ya kuskure, bai kamata ya khuruji akan al-imam ba, shine wanda yake wa nake da suna Yazidu a wannan lokaci din. Wasu na kallon wannan babi din, amma Ahlus sunna suna kallon cewa a Husaini an kashe shi a matsayin mazlum ne, saboda ya riga in ma kuna da cewa ya khuruji ne, to ya aje khuruji din zai je wannan. To kaga Kun fahimci abin kuwa? In kuna ce khuruji, to yanzu ya ce ya fasa khuruji din, zai je mu baya, to dan me za a kashe wannan mutum tukuna? Da haka wannan shine matsayi na Ahlus Sunna wal Jama'a, Allah ƙara masa yadda. To sannan akwai wata biɗa ita ma da ke yawo, shine biɗa takutaha, cewa ranar da ta ashuran sai ga ranar Ashura, shine Bahaushe ke ce ranar cika ciki. Ita ma biɗa ce wadda nasiba suka ƙirƙiro, maƙiya Aliyu da zuri'arsa. Su kuma suna nan ana samun shi zama, amma ban san suke a duniya ba ma yanzu. Nawasib wanda su komai ka faɗa ga Aliyu sai sun hannun da hagu, ba sa bin inda aka tafi daidai, inda musu ba aka daidai. To waɗannan mutanen su ne suka ƙiro biɗa a cika ciki, in ka cika cikin iyalanka za ba kaza. Wannan wai suke shiyanti wato 'yan Shi'a ne. To wannan kuma su ma 'yan biɗa ne, biɗa ce bata bata ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Sai dai abin da ya rage, me mu koma wanda ya kashe Sayyidina Husaini shine tun bai je da nesa ba Allah wulaƙanta shi. Aka samu wani shi ma fajiri irinsa Mukhtar, shi ma yanko kansa ya kace-kace ƙona gawa sai wulaƙanta. Da aka ajiye kan, aka ce kan yana kan sojojin shi wannan Ubaidullahi din ne, sai maciji ya zo ya shiga hancinsa ya fita ta nan, su mutane suna ta kallo hancin shi wanda ya kisa din, alamar da ya shiga tozarci tun a nan duniya kenan. Shi kuma Yazid shine gwamna na lokacin, shine khalifa a wannan lokaci din. Kun fahimta? Bai daɗe ba shi ma Allah haɗa shi cututtuka ko basir ne ko na manta abin da mun dai taɓa yi, wanda ya tuntsira a wani lokacin, shi ma ya mutu a wani lokaci din. Sai dai game da Yazidu, malamai suke cewa ba za a danganta mai jini kai tsaye na Husaini kuma za a cire ba, domin a gwamnatin shi aka yi, amma bai umarni da aka kashe ne ba Sayyidina Husaini. Da haka in ka kalli ayyukan Yazidu ba za ka ce abin yabawa ne kai tsaye, duk da a lokacin shi an samu futuhat. Mai futuhat? An samu ci gaban musulunci, an ƙara cin wasu ƙasashe, an mai da su musulmai. Kun binci wani abun ko? Kuma a kotarin da yaƙi da manzo Allah ke cewa wanda suka je cikinta Allah zai gafarta musu, kuma shi ne ma kwamandan wannan yaƙi din, mun kanta a baya shi ma. Sai dai duk da wani abubuwan ka kalli wancan laifuffuka da Imamu Zahabi yake cewa irin wannan mutumi to za mu ja gefe ne mu tsaya mu zara Allah sarrafa ta'ala ido Allah, shine ba ma zagin shi, la nasubbuhu wa la nuhibbuhu, ba ma zagin shi kamar da insha suke zagin shi. Sannan kuma Allah sani har zukatan mu ba ma ƙaunar shi. Ina fatan fahimci wani abun. Wannan shine last magana game da abun da haka. Wani ya ce muna murna Yazid na mu ba ce Yazid na mu ba ne. Ina fatan ba sarki ne da ya abubuwa da suke yi ka tobara da yawa. Al'amarin shi yana hannuwa ne kuma yana hannun Allah, domin duk abin da ya bai zo da abin da ke na kafirci ba. Allah shi kyauta. Wannan a guje, wannan shine takaitaccen bayani game da wannan hadisa da ta faru. Da haka 'yan Shi'a su ji tsoron Allah, su karatu, su zauna, su fahimci yadda abubuwan suke. Na'am.
Amma malam, kamar yanzu lokacin Jonathan da su Buhari, duk jinanan nan da ake kashewa na arewa, ai kaga suna ɗan Musamman shi kuma da ya ce a hana shi shiga.
Ya rage abin.
Ka ba da command ga soja, kamar yanzu a zo a kama wani malami ko a yi kaza. In sun zo dole yadda suka yi su je su kai shi ko a raye ko a
Shi ne muka ce, na ce ba za a tsarkake shi ba, ba za a danganta mai kai tsaye ba. Yanzu duk kisan da aka yi a Najeriya lokacin Buhari, za ka danganta ba duka wannan kisan? To kuma ba ka isa cewa ba gwamnati ce ta yi ba. Ina fatan fahimta. Me yiwa shi ya ba da dukkan irin kwaman da ya bayar da abin da ake buƙata da kaza, wasu ke suka betrayin din shi. Wannan abubuwan sai an je lahira galiban su. Ina fatan fahimta. Domin akwai abubuwan wasu jimlace ga abin da ka ce, tafasil kuma suna sun wani abin da bai ba. Shi abin da ya ce shine a sa sojoji da su hana shi shiga wajen. To amma abin ya juye, kaka manta kuma lokacin babu wayar da kira cewa yalla bai abu ya rikice fa, ga Husainin ya ce sai ya shiga kaza kaza, ya za a yi kaza kaza. Wannan fatawa ce ta shi wanda ya ɗauka kansa. Kuma har wasu ma sai suka mai wa'azi fa cewa kan yayi wannan yaƙin, kai wasu ma sun bar rundunar shi din suka koma wajen Sayyidina Husain din. Ina fatan fahimta. A dunkule dai, la nuhibbuhu wa la nasubu wa amruhu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Allah samu dace. To mu koma cikin littafi ko? Imam Bukhari ce qala haddathana Hajjaj bin Minhal qala haddathana Shu'ba qala akhbarni Adi qala sami'tu al-Bara'a radiyallahu anhu qala رأيت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم والحسن ابن علي على عاتقه، والحسن ابن علي على عاتقه يقول: اللهم إني أحبه فأحبه. Malaci Hajjaj dan Muslim dan Minhal ya ba da hadisin daga Shu'ba, Adi ba da hadisin daga Bara bin Azib radiyallahu anhu, Allah kara masa da kale ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wal Hasan ibn Ali ala atiqihi, sai na Hasan dan Ali yana kan wuyansa, ya dora shi a wuya irin da aka dora yara a ina a wuya haka. Ya kulu, annabi yana cewa Allahumma inni uhibbuhu, ya Allah ina son wannan yaro Hassan, fa hibbahu, ya Allah ina roƙon ka kai ma ka so shi. Kun fahimta? Wannan manqiba ce ta sayyidina Hassan dan Aliyu dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda. Malaci qala haddathana Abdanu qala akhbarna Abdullahi قال أخبرني عمرو بن سعيد بن أبي حسين عن ابن أبي مليكة عن عقبة بن الحارث قال رأيت أبا بكر رضي الله عنه وحمل الحسن وهو يقول: بأبي شبيه بالنبي ليس شبيه بعلي، وعلي يضحك. Wannan hadisi Abdan ya ba da shi, shi kuma ce Abdullahi ya ba da hadisin daga Amr bin Sa'id ibn Husaini an ibn Abi Mulaika, daga ibn Abi Mulaika ya ce an Uqba bin Harith, daga Uqba dan Harith kala ya ce raitu Abubakar radiyallahu anhu, na ga Abubakar Allah kara masa yadda, wa hamalal Hasana, ya ɗauki sayyidina Hasan, wa huwa yaqulu, shi yana cewa sayyidina Abubakar da suke zagi akan Hassan da Hussein, yau gashi ya ɗauki sayyidina Hassan yana yaro ya dora a wayan, sai yana cewa mene? Ya qulu bi abi, na ba da fansa uwata, mahaifina, shabihun bin nabi, wato Hassan yana da tsananin kamanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, laisa shabihun bi Ali, sai dai bai zama mai kama da baban shi Aliyu dan Abi Talib ba. Wa Aliyu ya zahaku, kuma Aliyu na waje yana ta dariya. Wato Abubakar yana wasa da wani sayyidina Hassan, yana ce mashi, yana mai wannan kaman rajas, yana cewa shabihun bin nabi laisa shabihun bi Ali. Shi kuma baban me yake kallo? Dariya yake kawai. A to dama mana shi Aliyu shi kan zai so a ce Hassan ya fi kama da shi ne ko ya fi kama da manzon Allah? Zai so a ce ya fi kama da manzon Allah, ko ba haka? Aka ce a wasu ran aka ce na Fatima ita ma in tana mai rawa yana yaro haka take faɗa da kanta ita ma, shabihun bin nabi laysa shabihun bi Ali. In ya ji dariya yake shi ma Aliyu din. Ina fatan fahimta. Sai zama ko dai na Fatima ta ji wannan yan magana daga bakin sai na Abubakar, ko shi ya ji, ko kuma Allah ya sa wifaq, ita ma tana faɗa a gida, shi ma Abubakar na faɗa a gida. Allah sa kun fahimta. Wani sai na maka wani jau yanayi atmosphere yadda sabai suke rayuwa tsakanin Ahlul Baiti da sauran sabon manzon Allah. Ina fatan fahimci wani abin. Sannan aka ce kuma sayyidina Hussein shi ma yana kama da wane? Aliyu dan manzon Allah. Sai aka ce ta sama, daga sama, daga ƙirji zuwa sama, Hassan ya fi kama da manzon Allah sallallahu, daga ƙasa wajen tafiya da sauran ƙasa kuma Hussein ya fi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi da zaka ji wasu na ba da cewa Hussein ya fi kama da manzon Allah, ta ƙasa ake magana. Sannan akwai sauran sabai da yawa cikin Ahlul Baiti, wasu Ahlul Baiti wanda sun yi kamanceceniyar manzon Allah. Al-Imam Ibn Hajar ya lissafa a cikin Fathul Bari, mai so sai je duba ya karanta, ba za mu karanta su ba insha Allah ta'ala. Ina fatan fahimci wani abun. Wannan ma daraja ce. Malik ce qala haddathani Habib Ma'in wa sadaqatun qala wa sadaqa qala akhbarna Muhammad bin Ja'far an Shuba an Waqid an Abi an bin Umar radiyallahu anhu ma qala qala Abu Bakr arkabu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi ahli baitihi. Wannan malik ce hadan Ma'in ya bashi hadisi da sadaka, su biyu suka ce akhbarna Muhammad ibn Ja'far, Muhammad dan Ja'far ba mu hadisi, an Shuba daga Shuba, an Waqid daga Waqid, an Abi daga mahaifinsa, an bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar Allah kara masa da kala ce qala Abu Bakr, sai na Abubakar Allah kara masa da ya ce urqubu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi ahli baiti, ku kiyaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama game da iyalan gidansa. Urqubu al-muraqaba, ku sa ido ku kula kada wani abu ya cutar da su, kada wani abu ya taba su, kada jin daɗin rayuwar su ya yanke. Shine abin muraqaba din muka karanta wannan hadisi a baya. Wannan wasiya ce Abubakar yake ba sauran sahabbai, wanda shi din a rayuwarsa abin da ya kula kenan. To kaga wannan shi ma har yana karanta da mene?
Aljau, yanayi wanda yake kyakkyawa tsakanin Abubakar da iyalan gidan manzan Allah, saɓanin yadda 'yan Shi'a da ɓatattu ke nuna cewa a adawa ce da gaba kawai tsakaninsu. To wai ina suke kai wannan hadisan ne? Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Malaci qala haddathana Ibrahim bin Musa qala akhbarna Hisham bin Yusufa an Ma'mar an Az-Zuhri an Anas wa qala Abd ar-Razzaq akhbarna Ma'mar an Az-Zuhri qala akhbarni Anas qala lam yakun ahadun ashbaha bin nabi sallallahu alaihi wasallam min al-Hasan ibn Ali. Yace Ibrahim dan Musa ya ba mu hadisi, Hisham dan Yusuf ya ba mu hadisi daga Ma'mar, daga Zuhri, daga Anas dan Malik, Allah kara masa yadda. Wa qala Abdurrazzaq, malaci Abdurrazzaq ya ba shi hadisin nan, a qala akhbarna Ma'mar, yace Ma'mar ya ba shi hadisin an Zuhri, daga Imam Zuhri, qala akhbarani Anas, yace Anas ya bani hadisin, qala yace lam yakun ahadun ashbaha bin nabi sallallahu alaihi wasallam min al-Hasan ibn Ali. Ba wani mutum da ya fi kamanceceniya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da Sayyidina Hassan dan Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, a wajen halitta da wajen ɗabi'u da halaye. Jama'a, kun gano wannan karatun? To malam ce qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Gundar qala haddathana Shu'ba an Muhammad bin Abi Ayyuba sami'tu ibn Abi Nu'aym qala sami'tu Abdullah ibn Umar wa sa'alahu an al-muhrim qala Shu'ba ahasibuhu yaqtulu adh-dhubaba fa qala ahlu al-Iraq yas'aluna an adh-dhubabi wa qad qatalu ibn binti Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama huma rayhanataya min ad-dunya. Malai ce haddathana Muhammad ibn Bashar, Muhammad ibn Bashar ya ba mu hadisi, qala haddathana Gundar, malam Gundar ya ba da hadisin, qala haddathana Shuba, Shuba ya ba mu hadisin an Muhammad bin Abi Ayyuba, Muhammad dan Abi Ayyuba, sami'tu ibn Abi Nu'am, ibn Abi Nu'am ya ba da hadisi, sami'tu Abdullah bin Umar, yace yaji Abdullah dan Umar, Allah kara masa yadda, wa sa'alahu anil muhrim, wani ya tambaye shi game da ko sami'tu Abdullah bin Umar, ce naji Abdullah dan Umar wa sa'alahu anil muhrim, wani ya tambaye shi game da mai harama. Al muhrim shine ɗauki harama da aikin haji ko harama da umara, zahiri kuma wannan a wajen aikin haji ne. Anil muhrim qala Shuba, Shuba sai yake cewa ahasibuhu yaqtulu dhubab. Wannan shine question din, ishe tambayar cewa tambaya aka yi, wani mutum ne dan Iraki, dan Kufa din da muka gama bayani a kansu, ya zo yana tambaya Abdullahi dan Umar cewa mutum ne ya kashe kuda yana da harama, mai hukuncin shi? Kun gane karatun? Ai bai halasta kana harama kai farauta ba ko? Yawwa, to farauta an sa abin da aka hana farauta, amma wai shine sai suke tambaya, to yanzu mutum yana harama, to sai ga kuda sai bige, sai kudan jini zuba, to mai hukuncin shi? Dan Allah kuda mai kuda a cikin abin nan. Kun fahimta? To wasu suna tambaya, yan Iraki ne ke tambaya ko hukuncin kashe kuda, ko kuma ɗaya tambayar shi, a to kuda ne sai mutum maka a jikin tufafinka, jinin shi ya taɓa, mai hukuncin wannan? Wato suna girma jinin kuda da ya taɓa abin nan, ko dai ya taɓa tufafi ko kuma an kashe kuda, mai hukuncin wannan? Shi na Abdullahi dan Umar ce ikon Allah, tufka da warwara, asalin tufka da warwara. Kun fahimci abin? Shine sai yake cewa o faqala, sai ce ahlul Iraqi yas'aluna an dhubabi, mutanen ƙasar Iraki yan Kufa masu kashe jikokin manzan Allah, masu kashe sahabban manzan Allah, yau ga suna tambaya game da ƙuda. Wa qarqatalu ibna binti Rasulillah sallallahu alaihi, amma fa sun riga sun kashe ɗan ƴar gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, ni kuma Wala Umar na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa huma raihanata ya mina duniya, wayannan yara guda biyu su ne abin farin ciki na a rayuwar nan ta duniya. Ina fatan fahimta. Raihan abin da aka shinshina ka ji kanshi, to wannan in na ɗauke ina jin farin ciki, wayannan su ne. To wayancan mutane sun kashe wayannan yara da Annabi faɗa haka akan su, kuma yar gidan manzon Allah, wannan bai dame su ba, wai sai jinin kuda ne ya dame su. Shi sa al'amarin ya ba Abdullahi dan Umar mene mamaki, kai ma za ka yi mamaki wannan abin. To haka galiban yan bid'a suke wannan abin.
Shine sai su bar wani abu mai muhimmanci, sai su capitalizing akan wani abu mara muhimmanci, su mai da hankali a kansa. Khawarija ma haka suka yi. Suna tambayar hukuncin kashe aladen kafirai. Wani cikin ya zo wucewa sai ga alade na kafaran wani gari haka, kiristoci, sai kame abin nan mashi sai soke shi. Sai suka ce sai ya biya diya, ai kayan kafirin amana ne, bai kamata ai kaza da kaza ba da kaza. Suka je aka biya diya, aka roƙe ya tubar kaza kaza. Amma Abdullahi ibn Khabbab ibn Aratti, saboda yana goyon bayan Sayyidina Ali, shi yana ƙashin khalifancin Ali dan Abi Talib, suka kama shi, suka mai tambaya, ya tabbatar da kaza, suka kama suka yanka shi, bai dame su ba. Yau sun zanga-zanga akan wani cikin su ya kashe aladan kafirai. Ga Khabbab dan sahabi na manzan Allah, kun san Khabbab ibn Arati, mun sha karatu akan shi, ko ba haka ba? Amma sun kama shi, yanka wannan bai dame su ba. To haka yan bid'a suke da irin wannan abun, ba sa kallon asalin content su ba abu kimarsa. Ko mu ji abun? Wani ya mun tambaya game da wai cewa ina yawan muna ba Malam Idris kariya, wai Malam Idris muna ba da kariya, ba maƙiyin ba ne, masoyin mu ne, dan yana istifsali ne cewa me yasa wannan majalisin na Malam Albani ya fi ƙarfi ya ba wa shaksi wani mutum kariya, kuma ya ji ina ba Malam Idris Abdulaziz Bauchi kariya, Allah ba shi lafiya, ƙare shi da lafiya, duk da mun ga ya fito da juma'a juma'a. Kun fahimta? Sai yake tambaya, to dan me yasa ake ba shi kariya? Sai shi amma baka fahimci da lamarin ba yake, muna ba abin da Malam Idris yake yi ne kariya. To a ƙarshen wannan ne yake samu wannan kariya din. Yau da malam zai cire wannan content abin da yake na faɗa da shirka, faɗa da bid'a, faɗa da ilhadi, faɗa da bayyana da saɓan Allah da abubuwa na ɓanna, ya koma wani abu, za ka sake jin hanya ɗaya da Malam Idris? Ba ka ji hanya ɗaya da shi ba. Amma wannan abin da yake wajibi ne mu taimake shi. Sai ce to ai yana faɗin kaza da kaza, ce to kaddara yana faɗin kaza kaza a yadda kuke cewa misali, ko ba haka ba, a ce ya ci mutunci, cin mutunci ne ya kai wannan abin da yake yi? Ina fatan faɗi ya kai wannan abu? Bai kai wannan abin da yake na kariya ga addinin musulunci ba. Har na bai na ce ai an taɓa samun irin wani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafirai suka makale wani abu, amma cewa manzon Allah sojoji sun je sun faɗa yaƙi a watanni masu alfarma. Sai Allah ya ce to wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Ai kafircin da kuke ba ku kalla ba, kun je kun makale wata ba, wai an je an yaƙi a wata mai alfarma. Da an magana sai ai Muhammadu bai cika alƙawari, gashi a wata mai alfarma ya yaƙi ba. Da an magana ku daina shirka, ce a'a ai ba magana shirka ba, yanzu duka mun yadda cewa a watanni mai alfarma ba a yaƙi, me yasa yaƙi a can wajen? Su kuma ana jawo su zo su kalli wani abu da ya fi wancan abun matsalar. Allah sa kun fahimta. Yanzu ana magana mutane suna shirka, ƴan ahlus sunna suna ƙoƙari suna narkewa, suna zama kusan iri ɗaya da mushrikan. Kuna jin da cikin wayannan wanda ake cewa stupid three idiot ne ko me yara suke masa lakabi, wanda ɗaya cikin su yana magana cewa ai wai malamanmu na ahlus sunna din ma in sun je wajen shehunan su risinawa suke. Suka kira sunan wani, wai suna tun lokacin suka gan shi da takalmi a hammata, ya je ya durƙusa yana baba ba yana kai da Ɗahiru Bauchi. To mu kuma Ɗahiru Bauchi da shi da tsimma duk ɗaya a wajenmu. Ina fatan fahimta. Da shi da tsimma duk ɗaya. To in sun je sun wannan suka ja, wai malamanmu suka je sun koyar da kai suke su kwanta wajen Ɗahiru Bauchi, suna ba shi girma. To mu kaga ɗan bida dama tun asali shi sa manhajin ba da wani ba da ba da kima ɗan bida. Ka je kanta sharhu suna na Imam Barbahari, ka je yanda yan bid'a, yanda malaman ahlus sunna suke da yan bid'a, ba irin wannan girmama da malaman sunna suke wannan abun. Saboda dan uwansu na ahlus sunna yayi wasu abubuwa, ya faɗi kalmomi a kansu na wasu abubuwa misali, ƙarshen ta ko dai zama ijtihadin shi ne zama daidai, ko ya zama kuskure, ko ya zama ɗabi'a ta tasiri akan wannan abu, iyakar ta kenan, ko ba haka ba. Amma suna da iya Allah da sun koyar da kai da rahama da abun nan da wasu yan bid'a sama da wannan wanda ke kare sunna din, yake kare tauhidi. Sun san wa'ance shirka suke yi, bid'a suke, saban Allah suke yi. Ina fatan fahimci wannan abun. Wallahi wani abun takeici ne wannan lamari ne. To da yawa mutane sai wannan har mu ma wani lokacin haka din biyu zaga Allah shi dan Najeriya wata mutane wani abun. Ga wani abu mai muhimmanci sai ka je ka makala wani abu mara muhimmanci, sai kai watsi ka shagala akan wannan lamari din. Dan Allah mai kuda kai da kashi yan gidan manzon Allah kana magana jini?
Allah ya samu. Na'am.
Malam, ina da tambaya.
To Allah sa na sani.
Kan wannan abun nan daman, wato babban matsalar shine da na nake dubawa nan cikin Sharhu Sunna na Imam Barbahari.
Na'am.
Ya ce kakka je ka wurin ɗan biɗa kamar ka girmama shi.
Ko dubiya ba a yi.
Sannan kuma kai mai sallama sai dai in shi ma. To amma malam, abin da zai ɗore maka kai shine malaman Ahlus Sunna masu kiran kansu malaman Ahlus Sunna.
Ƙwarai kuwa.
Wai suna zuwa in an ma musu mutuwa ma sai ka ga ma har sun ji kuma.
Ai ba ma mutuwa ba, ɗaurin aure ne, su za su aushi auren su ko su ba da auren. Za ga sun ta tarin gumi yana da su.
Kuma malaman Ahlus
Wannan ba a musulmi ba, a sunna suka sami wani abun ba, sai dai su faɗa mutane suka samu.
Wani shawara za
Wato yan biɗa kala biyu ne. Akwai ɗan biɗa da ke da'iyatun ila bid'atihi, wanda yana tallan bid'arsa, yana yekuwata, yana karantar da ita, yana kare ta da duk abin da ya samu dama. To shine malaman irin su Barba suke ba da irin wannan shawara, ba a compromise da shi, ba a zuwa dubiya in bai da lafiya, in ya mutu ba za a je jana'izarsa ba. Wannan fa biɗar da bata mai da shi kafiri ba ake magana fa. Kusan biɗa kala biyu ce, akwai mukaffira, akwai mufassiqa. Akwai biɗar da in mutum na yi ya bar musulunci gaba ɗaya. Akwai biɗar da in mutum yana yin ta shi bai bar musulunci ba amma ya zama fasiki. To wanda ake magana ma wanda ya zama fasiki ne, yana kira zuwa ga wannan biɗa ta fasikanci ba ta kafirci ba. Malum ka ce in dai wannan da'iya ne, ba a zuwa dubiyarsa, in ya mutu ba a zuwa jana'iza, ba a zuwa ta'aziyya, ballantana sauran abubuwa. Wannan shine sananne tun daga kan tabi'ai da tabi tabi daga sahabban manzon Allah. Kun tuna a Muslim mun karanta labari aka ba Abdullahi dan Umar cewa a garin Iraki, ka Iraki ta sha fitina, cewa akwai wasu mutane suna cewa wai ai Allah bai san abin da bayi suke ba sai san faru kenan, cewa kuma Allah bai da iko akan aikan bayi, ai Allah kadar. Me yace da su? Ya ce to yanzu kafin amsa, in ka je ka ce waɗannan mutanen ni Abdullahi dan Umar ba ni ba su, ba ni ba su. Kana ganin waɗannan za su wajen Abdullahi dan Umar kuma kama ya rungume su? Haba malam Ahlus Sunna, ku ji tsoron Allah. Ba zai kama su rungume wanda ya aika masu daga nesa, ya aika masu da wannan zafafan maganganu. Haka Imran dan Hussein ya faɗa. Haka aka samu sauran sabai suna da wanda suka fara zuwa da biɗa ta kadara a ƙarshe ƙarshen zamanin sabon manzon Allah. Haka sabai suke baran-baran da su. Haka tabi'ai suka ga wannan abun. To ana aka samo cewa kuma ga wane shine tushe na biɗa ma, shine ra'asul jarima ma, a ce ka je kana sun koyar da kanka, kana wani kana abin nan. Ce mako aka yi su 'yan bid'an zamanin sahabbai da tabi'a da tabi'i tabi'i da sauran zuwan suka gaba zamanin suka gabata, aka ce muku ba su haddace Qur'ani ba. Dan ya haddace Qur'ani, hadda Qur'ani abu ne mai girma, amma idan zama ya haddace Qur'ani ya zo da abin da ke rusa Qur'ani, ko me amfanin shi kenan? To sai a ce ana girmama shi ana abin nan. Da haka wannan ba daidai bane malam. Ina fata kun fahimci wannan abu. Sai ka ga lokacin ko rahamarsu da ulfa din tsakaninsu da yan biɗa ya fi tsakaninsu da ahlus sunna yan uwansu da suke cin gyaran su. Duk fa abin da aka ce malam Idris yayi shine ya ci gyaran wani ya ce ba daidai ba, wani ya kaza ya ce ba daidai ba. A wai abin da ake so wanan da ya kaza ɗin nan shine a same shi a lungu a ce masa to kaza ɗin nan ba daidai bane, hannu dai haka dai a nan lashe shi dai. Ina fatan fahimta. In ya yarda to shikenan, in bai da kuma a ja baki a shiru. Ina fatan fahimta. Very recent abin da ya faru da Malam Kabir Gombe a bikin gidan Kwankwaso, ko bai faru ba? Wannan abin da daidai ne? Dukkan mun sani, ya sani kuma an sani a cikin littafan fiqihu da littafan ina ne, duka an san cewa in walima ta ƙunshi ma'asiya ba a zuwa sai dai in dan a inkari. To ga ma'asiya ta bayyana a ciki, yarinyar nan, yaron nan ba mijinta bane, sun zauna ga kujera kujera, ku kuma da tawaga ko nan gaba ɗaya an decoration da gabata, sannan kayan da ta sa gaba ɗaya ba su cika ƙa'idoji na shari'a da mace za ta bayyana akan waɗannan ba muharramata ba. Ina fatan fahimci wannan abun.
To dan ta sa ta ɗarfa wuyanta nan wajen, amma ba abin da baka gani a sura jikinta, tozon nonukanta ana gani, duwawukanta da kuma ana ganinta, nan jijjikinta kayan sharasha ana kallo. Wannan kowa san ba shi abin da shari'a ba, amma kuma har malam ya iya buɗe baki cewa to wannan mata ma su koyi da ita. Ina fatan fahimta. To yanzu kes ɗin shine idan Malam Idris ya je ko wani malami ya ce malam wannan abun ba daidai ba ne a ƙasa ɓoye, yaushe za a gyara wannan ɓannas? Yaushe za a gyara ta? Domin abu ne da ya faru mene in shi munkar ɗin alanan aka yi shi, kuma zai yaudar mutane da yawa abin. Don haka inkari ya zama wajibi mene a yi shi alanan, a ce wannan abin da Malam Kabiru Gombe ya hafizahullah ba daidai ba ne. Muna fatan Allah ya shafe mishi kuma Allah ba shi kuma gyarawa. Shi ma da ya ji ko da an game da bakan magana sai ce kai jama'a na yi review akan wannan karatun, wannan abin da na je ba daidai ba ne, kamata ya ta shiga kaza, ta zama mace mai kunya, ka a ganta cikin jama'a ana kaza ana kaza. Bai duk wannan zai ce ya warware wannan karatun nashi. Ina fatan fahimci wannan abin. Wataƙila an sa, amma gashi nan mutane suna references da shi, gashi nan ai duk ilimin ka ba kai Malam Kabiru Gombe ba, duk kaza baka kai ba, gashi nan shi ma ya je dina ya je kaza. Kaga haka wannan abin da ya kwara ɗaya ta yi shi ba abin da ke ga nan ya zama sanadiyar wasu halatta da yawa abubuwa ma da ake kuma. To shine laifin shine in aka ce kaza ba dai sai mu ce sai ya fusata cewa to shikenan, ko shi ya fusata ko ƴan ba na iya su kewaye da ce mene an ci mutuncin shi. Na fata kun fahimci wannan abun. Kuna wakin duk jinyar da Malam Isa Abdulaziz yake jinya wajen sama da wata 2, ba wani malami da ya je duba shi. Wa je duba? Ba mu gansu sun je mota suna duba shi ba. Saboda mene? Saboda ya attack wani ya ce ba daidai ba ne. Ina fatan fahimta. To mu kaddara attack, amma dai yana da wani haƙƙi, sai dai in kafir da shi musulunci. Haƙƙun musulmi alal musulmi akwai iyadatul maridi. Sai dan wannan hadisin ya tashi aiki ko? Allah ya sa mu dace. Malam Saifullah.
Gafarta malam, da kake magana akai, mutane na ji suna yawan yin magana akan shi Dr.
Amin.
Abdulaziz Bauchi haka. So shi nashi suke kallo, sun manta tarihi ne Dr. Ahmad Bamba kusan irin haka ya ta fama da su.
Na'am.
Tauhidi suka yi ta fama da shi har sai da ya hijira ya bar Kano ya koma Nijar.
Ya koma Nijar ba?
Koma Nijar. Sun manta, su ba su so a yi magana akan shirka ne gaba ɗaya, wai a narke da azama ɗaya.
Shine matsalar.
Ba zai yiwu ba to a yi magana.
Idan har al'umma musulmi ta koma irin wannan ta kaɗe fa. Ina fatan fahimci wani abu. Shine abin da ake kallo, ko da ka da yadda suke cewa babu usulubi, amma sai ka kalli content ɗin abin da ake faɗa. Sai ka ga kana da gyara. Ibn Hazm yana wata magana mai daɗi mai kyau, ina yin faɗa muku ita. Ya ce shi Ibn Hazm ce da ka yabe shi gara ka soke shi. Ya ce da mai yabansa da mai suka sadda abu ɗaya ne a wajen shi. To har ma gara shi mai suka shi. Za ka yi wakin wannan abu. Ya ce domin mai yabansa ɗan biyu ne, ko dai ya faɗi abin da haka ne. Da ya ce wani tasil hasil ne, sai aka ce ka wani yana sallah azhar, yana ta la'asar, yana ta magariba. To me aka yi? Abin da ake ne kawai faɗa, ko ba haka ba? Ya ce to ko kuma ya faɗa abin da yake ƙarya ne, a ce ka wani akwai kwana dare yana sallah da karatun Qur'ani, kuma ba haka ba ne. Ya ce to ka ƙarya yi wannan abin, dan me zan farin ciki da ƙarya da aka jingina mun? In ji Ibn Hazm kenan. Ya ce to amma wanda ya soke ni shi ma haka ne, ko dai ya zama suka da ya gaskiya ne, eh ina cikin wannan matsala sai ya soka a matsayin shi maƙina ce, sai in duba wannan abin sai in gyara. Kaga ya zama mun gilashi mai gano mun laifi na kenan, sai in gyara wannan abin. Kun fahimta? Ya ce ko kuma ya zama ƙarya ce, ya yi ci mutunci na ne kaza, sai in ƙyale shi da wannan abin, sai a kwaso ladan shi a kawo abin wannan abin. Da haka wanda ya soke ka wani abin sai ka kalli me content din, me ya kunsa wannan lamarin. Amma irin kuma hankali na manyan malamai na duniya kenan. Allah samu dace. Mun ga wannan babun ko? To za mu ja birki a nan kuma lokaci da ma ya ƙure, sai in Allah kai mu gobe insha Allah ta'ala sai mu tashi a babi na gaba. Abin da ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم. آمين.